أخبرنا عبد الله أخبرنا معمر عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه قال شهدنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم خيبر, wato mun halarci Khaibara ko yaƙin Khaibara tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce li rajulin, ga wani mutum, mimman ma'ahu, wanda a tare da shi, yadda'i al-islam, shi mutumin da a tare da Annabi yana da'awa cewa shi musulmi ne. Hatta haza min ahlin nar, sai Annabi ya ce wannan dan wuta ne. Subhanallah. Falamma hadara qital, lokacin da ya halarci yaƙi, ko lokacin da yaƙi ya zo, qatala rajul, wannan mutum sai yaƙi, min ashaddil qitali, mahi tsananin yaƙi. Wa kasara bihil jirahu, sai an kai shi ko baya kakkashe mutane kafirai, shi ko aka mai yawa miki. Fa asbatahu, wato sai wannan abin da mikuna sai suka tabbata, fa asbatahu, sai ya tabbatar da wannan. Kun gane ko? Ya tabbatar da kenan ga abin da ke faruwa a kan shi. Kenan ya ɗauki kibiya ya daka ga zuciya ta har ta hito waje, ya mutu. Faƙala rajul min ashabin nabi, sai wani mutum daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ga wancan ya tabbatar da abin da Annabi ya ce. Faƙala ya Rasulullah, sai wannan sahabi ya ce, ya manzo Allah, ara'aita allazi tahaddasa annahu min ahli nar, kaga wanda kace dan wuta ne, qatala fi sabilillah, ya yaƙi don Allah, min ashaddil qital, mai tsananin yaƙi. Fa kasara bihi jirahu, sai miyaku sun kai mai yawa da an kashi ko da aka sassare shi. Fa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, amma innahu min ahli nar, duk dai haka dan wuta ne. Fa kana ba'dul muslimina yartabu, wato har ma su daga cikin musulmi don ganin ƙoƙari na sun zo su yi shakka. Fa bainama huwa ala zalika, sai yana nan bisa ga haka, idh wajada rajulun alama, wato jirahi, sai wannan mutum ya samu radadin miki. Fa ahwa bi yadihi ila kinanati, wato sai ya ja, ya suro, ya dukar da hannunsa ya zuwa ga kwari nai. Fantaza'a minha sahman, sai ya ciyo kibiya. Fanhatara biha, wato sai ya soka maka shi. Fashadda, sai ya soka maka shi, sai ya mutu. Fashadda rijalu minan, wato sai aka samu wasu maza daga cikin maza sun ka sheƙa da gudu ila Rasulullah, zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ka ji ga magana da yayi. Fa qalu ya Rasulullah, sai ka ce ya manzo Allah, sadaqallahu hadithuka, wato Allah ya gaskanta maganarka. Qad intahara fulan, wato wannan mutum ya ɗauko kibiya ya soka maka shi. Fa qatala nafsahu, ya kashe kansa. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Bilal, ya kai Bilal, qum fa'adhin, wato ka tashi ka sanar. La yadkhulul jannata illa mu'minun, ba mai shiga aljanna sai mai imani. Wa inna Allah la yu'ayyidu hadha ad-din bi rajulin fajir, Allah shi na ƙarfafa addini da mutumin da yake ko da ba na ƙwarai ba ne. Saboda haka wannan hadisi shi na da ban tsoro ga abin da mutane. Allah ya tsare da mu da rahamar shi. حدثنا سعيد بن أبي مريم حدثنا أبو غسان حدثنا أبو حازم عن سهل أن رجلا من أعظم المسلمين غنى عن المسلمين. Anna rajula, wani mutum, min a'zami, mahi girman, muslimina, musulmi, gana an ga wadatarsuwa, anil muslimina, fi gazawatin, ga yaƙi, gaza da ya yaƙe ta. Wato kenan akwai wani mutum wanda yake shine mahi girma daga cikin musulmi da ya wadatar da musulmai daga barin yaƙin kafirai, yana ta kakkashe kafirai. Ma'an nabi, tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fa nazara nabi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dube shi. Fa qala man ahabba an yanzura ila rajulin min ahli nari, duk wanda ke so ya dibi wani mutum wanda a dan wuta, fal yanzur ila hadha, dibi wannan mutum. Fa atba'ahu rajulun min al-qawmi, sai wani mutum daga cikin mutane bin mutumin nan. Wa huwa ala tilkal hali, shina bisa ga wannan hali, min ashaddin nasi, wato shine mahi tsanani ga mutane, al-mushrikin, akan kashe mushrikai. Hatta juhira ko juriha, har aka mikanta shi. Fasta'jala mauta, sai saurin ya ja ma kai ne mutuwa. Faja'ala zubaba sayfihi bayna sadai, sai ya sanya kaihin takobi nai kan takobinsa tsakanin nunnansa, ya danna ya soka. Hatta kharaja min bayni katifihi, har ya hito tsakanin kafaɗunsa. Fa aqbala rajul ila nabi, sai wani mutum huskanta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, musri'an, shina mai sauri. Fa qala, sai ya ce, ashhadu annaka rasulullah, ina shaida kai manzon Allah hake. Fa qala wa ma zaka? Annabi ya ce, mi ka gani? Qala qulta li rajulin man ahabba an yanzura ila rajulin min ahli nari, ka ce ma wani mutum duk wanda ka so ya dibi wani mutum daga cikin mutanen wuta, fal yanzur ila, a dibi zuwa gare shi. Wa kana min a'zamina ghina'an anil muslimi, wato anil muslimi, kuma yana daga cikin mahi girman mu wadatarwa daga taɓa musulmai, wato ya yaƙi bai bari a kai ga musulmai. Fa araftu annahu la yamutu ala zalika, sai na san lalle tun da ka faɗa mashi wagga magana bai mutuwa bisa ga musulunci.
Falamma jurha, lokacin da aka mikanta shi, ista'jalal mauta, sai ya nemi sauran mutuwa da sauri. Faqatala, sai ya kashe kansa. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce inda zalika: innal abda la ya'malu amala ahlin nar, lalle bawa shina aiki irin aiki na yan wuta. Wa annahu min ahli aljanna, shina daga cikin mutanen aljanna. Wa ya'malu amala ahlin nar, shi aljanna, shina aiki irin aikin aljanna. Wa annahu min ahlin nari. Wa innamal a'malu bil khawatim, wato ayyuka dai ƙarshe ake so mai kyau. Allah kai mana ƙarshe mai kyau. Allah kai mana ƙarshe mai kyau. Allah kai mana ƙarshe mai kyau. Allah sauƙaƙe. Mu ƙara ko mu kwana? To Allah sauƙaƙe. Wata dole ka kashe wannan abin.